Har gobe ina ƙara hidi, talaka kai ke canza gwamnati, ba wani ba. Wannan faɗa ne nasu na neman kujera, duk wannan waɗanda suke mulki suke nema, amma talaka kai ke canza gwamnati. Mu haɗa kanmu a jihar Katsina, mu tumɓuke jam'iyyar APC daga kan gwamna da ƙuri'unmu, mu ɗora Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke. Talaka, idan ka ɗora shi, idan ka gabe ma daidai ba, kana da ikon da zaka da gidan rediyo ka kalubalanci Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke. Kamar yadda ka ce, a jihar Katsina an shirya congress kuma an zaɓi shugabanni, mu kenan, tunda ni ina cikin shugabannin da aka zaɓa. Ni ne legal advisor party PDP Katsina Local Government. To kaga yana cikin shugabanni kenan, haɗa ni kace. Tunda an zaɓe mu, an tattara mu da mu da ciyamomin mu da mu gabaki ɗaya, an rantsar da mu, mun zama rantsatsu. A da muna caretaker committee na riko, yanzu kuma mun zama zaɓaɓɓu. Ko da yake a sadda nake caretaker committee na riko, ni financial secretary ne. Yanzu kuma da muka zama zaɓaɓɓu, ni legal advisor party PDP ne Katsina Local Government. To mun zama zaɓaɓɓu. Shi congress ɗin nan, ɗan jarida, idan za ka bincika matsayin ku na 'yan jarida, ai ku ne ya kamata ku dinga bincike. State 20 aka shirya congress ɗin nan, kuma congress ɗin nan daga national ne aka shirya shi. Kuma congress ɗin nan ba Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bane ya shirya shi ba. Shi ma ɗan jam'iyya ne yadda kowa yake ɗan jam'iyya, sai dai shi inda ya sha bamban da sauran, shi yana kishin jam'iyyai kuma yana ba ta gudunmuwa yadda ya kamata. Kuma duk abin da za a yi kan jam'iyyar PDP a jihar Katsina, yana mai jajircewa ne ya ga an ci nasara. Kuma a kullum idan za ka saurare shi, zaka ji ya ce ma shi ho bai ce ya iya ba, kuma shi bai ce zai iya yi ba, kuma shi yana cewa Allah ne ke yin komi, kuma Allah na yin abin sadda ya so. To ka yi man tambaya, ka ce ana ta gudanar da zaɓe, magana na kotu. To ita kotun nan ba su shigar da ƙaran nan ba sai da suka ga kamar cewa mu matasa da muka zo muna so mu jagoranci jam'iyyar PDP a jihar Katsina, suna ganin kamar ba za mu iya jagorancin ba. Sai suka koma baya, suka ƙyale mu, suna ganin kamar ba za mu iya jagorancin PDP ba a Katsina Local Government. Kuma sadda aka taho ana so kowa ya zo ya shigo a tare a taimaki PDP ɗin nan, duk suna cikin ta. To suna ganin mu kamar mu matasa ne, ba za mu iya jagorancin nan ba, sai aka ja da baya. Hasali ma sadda aka ba mu caretaker committee, cewa suka ba su yadda da wannan caretaker committee din ba, ba su yadda da ita ba. Hasali sadda national ta aiko da fam a saida, cewa suka yi ma shi kan shi fam din ba su yadda da shi ba, gara takardar biredi da shi. Wannan fam din gara takardar biredi da shi. Akwai hirarrakin. Idan ba dan yanzu da a ce na san za ka yi ma wannan tambaye, da sai na tanaji daga cikin wanda suka hira suka ce gara takardar biredi da wannan fam din, na dora ma ita, ka haɗa ta da hirar ka dora yanzu in nuna ta haka yanda kowa zai gani. To kuma sadda abin ya zo, mu muka tai muna ta sayan fam, muna ta sayan fam. Yan local government 34 suka shigo suna sayan fam. Sadda aka zo kuma aka rihe sai da fam ɗin nan, sannan suka bujuro suka ce suna son fam ɗin nan. Daga nan kuma sai suka tafi national suka yi korafi, sai aka ce jiha za a zo a yi wannan korafi. Suka dawo jiha, aka karɓi korafinsu. Suka zo da takardarsu da sharuɗansu da komi, aka na sama da mu suka shiga suka karɓi ƙorafinsu. To daga nan sadda aka karɓi ƙorafinsu, an riga an shirya congress ɗin nan, state 20 ne aka shirya shi a Najeriya. To kuma an riga an fara. To me suka gani, me suka gani, sai suka tai kotu. Ina gaba jihar Katsina kaɗai aka tai kotu ba a wannan zaɓe. Idan baka manta ba, duk da mu jihar Katsina ina kusan jiha biyar ce ke kotu. To akwai jiha biyar wadda take kotu duk da mu jihar Katsina. Da aka je kotu, an riga mu mun taho, an shirya zaɓe, an sa date ɗin ma ranar 12 ga wata za a gudanar da zaɓe na ciyamomi na ward. Sun kai kotu. To kotu ai ba da kaje ka shigar da ƙara ba, dole sai an yi filing case, an diba, an yi sana, za a saurari ma yaushe ne za a fara hearing. Ranar da za a fara hearing ɗin, ranar zaɓen mu ne. Da aka je kotu ta ɗaga ƙara. Inda a ce a ranar zaɓen ma kotu ta aiko mu da court order, mu ba za mu yi wannan zaɓen ba. Mu masu biyayya ne ga kotu. Duk ɗan Najeriya in yana so ya ci gaba, yana so ya samu ci gaba, to ya zama mai biyayya ga doka, saboda ba abin da ya kai biyayya ga doka zaman lahiya. Kuma ita biyayya da doka ba ka yinta sai ka zama to mai bin Allah da manzansa, sannan za ka samu kana mai biyayya ga doka. To kuma aka zo aka wannan zaɓe na wata 12 ga wata, Kotu kuma ta ɗaga zaɓe sai Oktoba. Oktoba bata sami rana ba, kuma ba a aiko court order ba, kuma ba a ce a dakatar da zaɓe ba. Kaga mu ba mu zama masu bijire ma kotu ba, mu masu bin umarnin kotu ne. Da yanda kotu ta yi da mu haka ya kamata mu bi. Inda an aiko da court order, su manyan namu za a tsaye da zaɓen, sabida ai ba wanda yake shiga, ba wanda yake gaban kotu, tunda ba jiha ɗaya ba ne aka shigar da zaɓuɓɓukan nan kotu ba. Sannan kuma ma kai ɗan jarida Katsina Times, abin da ya kamata ka lura shine mu yanzu ba wannan haɗin ba da yake gaban mu ba, congress zai an riga an yi, kuma matasa ne aka zaɓa. Nura Amadi, idan aka tsaida ka tsaye aka ce ka nemo na ƙasin Honorable Nura Amadi a matsayin shi na chairman party, baka iya kawo shi. Ya cancanci ya zama chairman party. Tun da yake cikin PDP bai taɓa kawo tangarɗa ba, kai bai taɓa hita wata jam'iyya ba. PDP nan dai cikinta aka san shi, kuma cikinta Honorable Nura Amadi yake, kuma ciki aka same shi. To Nura Amadi bai cancanci ya zama shugaban jam'iyyar PDP wani a jihar Katsina, Honorable Nura Amadi? Ko shi Sanata Yakubu Lado Dan Marke, Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke, bai cancanci ya zama jagoran PDP ba ne a jihar Katsina? Dan jarida, yanzu mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya muke so mu zama. Mu ba muna faɗa ba ne da su. Mu dai mun riga mun zama shugabannin jam'iyya. Ni na legal advisor party PDP Katsina Local Government. Mun riga mun zama shugabanni. Da hanyoyin gyara su muke nema. Da kamata ta yi jam'iyya a da yanzu ya kama wai jam'iyya mai mulki ya kamata mu kalla, mu ga me take ciki, wanda za mu kalubalance ta. In hujjoji za mu tara akan ta, mu tara hujjoji akan ta, mu kai ta kotu. Tunda mu shugabannin jam'iyya ne na PDP, muna da ikon da za mu kai jam'iyya mai mulki kotu, kotu ta saurare mu. Jam'iyya mai mulki ai tana aikace aikace. Ta zo cikin azumi ta ce ta kashe 10 biliyan, naira biliyan 10, bari in ma da Hausa, biliyan 10 ga abincin da za a ci cikin azumi, ba ɗanye ba da hohe. Idan da gaske muke son PDP nan yake muke yi mu da su gabaki ɗaya, wanda suke ta ganin kamar cewa PDP nan mulki shugabancin mu bai inganta ba, inda gaske son PDP muke mu da su gabaki ɗaya, mu haɗu mu haɗa ƙarhi mu taimu tunkaro in biliyan 10 ɗin da aka ce an kashe cikin azumi, wadda gwamnan jihar Katsina ya ce a kashe cikin azumi kan abincin da aka ci da mutane, mu binciko shin da gaske ne an kashe biliyan 10 ɗin nan ko ba a kashe ta ba. In muka ga da gaske ne, sai mu yi addu'a, mu ƙara mai ƙwarin gwiwa kan mulkin shi. Idan muka gaba da gaske ba ne, sai mu haɗa hujjoji na tafiya kotu. Kaga mun samu hujja ɗaya kenan. Sai mu tai mu bincika da aka ce an kashe naira biliyan 30 wurin tsaro. Sai mu bincika mu ga da gaske ne an kashe biliyan 30 ɗin nan a harkar tsaro. In muka ga da gaske ne, sai mu taya shi da addu'a. Idan muka ga ba da gaske ba ne, sai mu ɗauki hujjar da za mu tara mu tai kotu mu ma. Sai mu tafi kuma mu ɗauko naira biliyan 21 da aka ce an kashe ga takin zamani a jihar Katsina, gwamnati mai ci ta ce ta kashe. Sai mu ga wannan naira biliyan 21 ɗin shan an kashe ta wurin takin zamanin nan? In muka ga, muka binciko muka ga an kashe ta, sai mu taya gwamnan nan da addu'a. Idan kuma muka ga ba a kashe wannan naira biliyan 21 ɗin ba wurin takin zamani, sai kuma mu ajiye hudda, mu tara record, mu je mu kai gwamnati ƙara kotu. Abin da aka sani da ɗan adawa kenan yayi, ba ya tsaya cikin gida yana cikarar ɗan uwa ne ba, kuma cikarar da ba za ta yi amfani ba. Daga cikin waɗannan mutanen babu wanda Excellency Sanata Yakubu Lado zai iya ture a gehe. Kuma daga cikin waɗannan mutanen babu wanda Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai mai biyayya. Babu wanda zaka fito ka je yau ka ji kalamin Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya kalubalance shi. Ni hasali ma gabana ma idan na ji wani ya zo irin masu neman shiga wurin shi ya taba su, zaka je ya hantari mutum. Shi Sanata Yakubu Lado zaka ji mai neman ma ya taba su hantare shi yake yi. To shine zai ture su.
To daga
Da raka da Allah, kada mu sa zanzaciya. Mu talakawa ne, yan uwan mu talakawa ne. A kullum wannan hira Katsina Times ina gaya ma, ni ina yin ta ne dan talakawa. Mu ba za mu yadda ba mutane da kuɗin su a cikin akawun lodi lodi, mu talakawa muna neman mahita, su zo su ƙara tarwatsa kawunan mu. Mun gano cewa Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke shi ke son ci gaban jam'iyyar PDP, kuma shi ke taimakon talakawan jihar Katsina. Sabida haka ni wannan hirar da nake da kai ina wayan mu talakawan jihar Katsina kai ne, mu taru mu zaɓi wannan bawan Allah. Ko bai mamu ko bi mu wannan sadakar da yake yi, koko idan ya zo gari ya taimaki talaka su je su ci abinci, koko su yi ma 'ya'yansu ɗinkin sallah, koko abincin da yake rabawa da azumi da wanda yake zuwa ya ba da idan ya shigo ya rasa su yi ma 'ya'yansu ɗinkin sallah. Mu roƙa Allah ya bashi gwamna. Ko haka ya ɗore ya tsaya ga gwamnatin shi kan talaka, kan taimakon talaka, to mu mun ci ribar gwamnati, mun ci ribar Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Amma mu ba za mu yadda ba wasu su zo da kuɗinsu sun yi duk abin da za su yi, su zo kuma mu su gwara kawunan mu matsayin mu na talaka ba.
Gaskiya ba za mu yadda ba, sai inda ƙarhin mu ya ƙare kan shiga jarida muna gaya ma talakawa cewa mu san inda kan muke mu ciwo. Waɗannan mutane waɗanda suke dinna mulki ne, ba wani mai faɗa wanda za a zo a ci gaba. Duk wanda ke faɗa so yake shi ya kai wurin ya samu kujerai. Kuma sannan Katsina Times, in ma tambaya, wai kujerar gwamnati ita kaɗai ce a jihar Katsina? Idan aka kawo gwamnati, Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke kujera ɗaya kaɗai yake nema, wata gwamna ɗaya talce wata gwamna. Shin sauran kujerun tattara su za ya zuba cikin ajihu? Idan ka zo aka kama aka gwamnatin nan ma, shi kujerar gwamna kaɗai yake nema. Akwai kwamishinoni, akwai SASA, akwai special advisor masu ba da shawara. Idan aikin gwamnati kake, akwai wanda za a matsa da kai don ka taimaki gwamnati a kama a yi jihar na aiki. Idan babba ne kai, ai akwai ministoci, akwai manyan kujeru wanda ake neman mutum a national level. Shi kujerar gwamna kaɗai yake nema fa. Duk fafutuka ta kujerar gwamnati yake nema. Shi sauran kujerun in aka kama aka taimi, mi za a yi da su? Naku ne. Eh, an yi ta 2023 ɗin nan, an yi ta bai da haɗama, bai da haɗama. Da aka zo, mu ya ce? Da aka zo aka yi zama, ya ce ya rubuta ya ba da 30%, ya ba mu 30%. Eh.
Yanzu daga
Da aka ji da ya ce ya ba da 30% ɗin nan, waɗannan maharin samun matsala da su kenan. Waɗancan su Majigiri, su Barista Ibrahim Shehu Shema, su Salisu Uli, maharin samun matsala da su kenan kan wannan 30% ɗin. Wannan 30% ɗin, idan baka sani ba, ita ta kawo aka samu matsala, aka samu rubuwa kai a PDP kan a zaɓen 2023. Eh, ita ce ta sa aka samu matsala da su Barista Ibrahim Shehu Shema, ta sa aka samu matsala da su Uli, ta sa aka samu matsala da su Majigiri. Waye ya wannan? Shi Excellency Sanata Yakubu Lado Danmarke, shi da ya ci primary election yake so ya zama gwamnan nan, ya zo ya gayyato, ya ta fighting, ya ta kwanta mutanen da suka dawo PDP, ya ɗauki 30% ya ba da. Shine bai so a ci gwamnati. Maganar gaskiya, hankalin mutum alƙalin shi. Mu tsaya mu karatun ta nutsu mu talakawa. Wannan hira ina yin ta ne don ta je ga talaka. Wannan hira ina yin ta ne don ta je ga talaka, mu san inda ke mamu ciwo. Ba mu da ƙarhin da ya wuce na katin zaɓe. Ba mu da ƙarhin da ya wuce na katin zaɓe. Duk wani ƙarhi da zaka hito ka ce kai faɗa da wanda yake sama, wallahi baka iya cin nasara kan shi. Amma ƙarhin ka katin zaɓe ne, kana iya kada shi da katin zaɓe. Gwamnatin jihar Kano ba kowa ya kafa ta ba, talaka ne. Shi yasa na gaya ma wannan hirar da talaka muke ta. Dole sai mun ɗauki salo irin na talakawan jihar Kano wanda za su zo su kaɗa ƙuri'unsu kuma su raka su zama su jira. Nura Amadi matashi ne, mu da aka zaɓa eskon shi matasa ne. Dan takararmu na gwamnati, Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke, matashi ne. Allah muke so ya mana, Allah ɗaya shi muke so ya bamu gwamnati insha Allah, da ƙarhin talaka, da ƙarhin ƙuri'ar talaka. Sadda ake zaɓen nan, Katsina Times, duk wannan wanda kake tunanin wai idan suka zo suka kama ma za su yi wani abu, na rantse maka da Allah kowa gidan shi yake koma ya kwanciya tai. Mu din dai da kake gani, mu talakawa, mu ne ke sa ƙuri'ai tun daga polling unit matsala abun mu, kuma mu ne ke bi collation center matsala abun mu, kuma mu ne ke bi INEC matsala abun mu. To saboda haka shi yasa nake ƙara kira ga talakawa, mu zamanto hankalin mu ya dawo jikin mu. Yan uwana talakawa, zaɓen nan muke jihar Kano, talaka ke zuba ƙuri'a tai, ya tsara abin shi kuma ya raka INEC jira. To mu ma mu zama irin mutanen jihar Kano kan ƙuri'an mu a jihar Katsina, ya kasance daga wannan karan an samu canjin da ba a taɓa samun canji ba, ba a taɓa samun canji irin shi ba kan talaka. Wallahi mu ƙyale mu waɗan masu kuɗi, waɗan masu neman gwamnati, mu tsaya mu diba mu ga me ya cancanta mu yi in dai gwamnatin nan muke so mu canza.
Amma akwai hikimomi ai na dattawa kuma na cin
Hikimomi, hikima, duk hikima. Ka manta Zamfara? Katsina Times, kai waɗan jarida ne, duk tambayar da kai man da ilimi na nake yawo cikin ajihu. Zamfara, Dauda Lawal Dare, waye bai dargaje mai ba a jam'iyye da Allah ya ce zama bai zama ba? Babu. Kadiba wadda su Abdulaziz Yari, su Matawalle shine minista yanzu, su Marafa, su waye, su waye, duk ba su bayan shi. Amma da Allah na bayan shi bai ci mulkin gwamnan ba. Sadda ya ci gwamnan aka hidi ya ci, ina waɗannan manyan suke? Suna ina aka rantsar da shi? Suna ina Allah ya ce shi ne gwamna? Ka ƙyale idan Allah ya lokaci ne. Ni har gobe ina na ɗauki wani tauhidi daga Sanata Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke, ya ce lokaci ne bai ba. In Allah ya lokacin zai yi gwamna zai yi, inda rayuwar shi, idan da lokaci, in Allah ya zai yi gwamna zai yi gwamna. Shi abin da ya ɗauki wannan abubuwan lokaci ne bai ba. Eh, an abin nan zai je kotu, ya lissafa ya ga za a kashe kuɗi naira, zai kashe kuɗi naira miliyan 730 har da wani abu. Ya ce mun wannan kuɗin shi gaskiya gare ya raba mu talakawa su. Allah ne ya kaddara a jihar Katsina sanata ya dukkan ne gwamna. A tarbi gaba idan da lokaci, lokacin shi ne bai ba. In lokaci yayi, inda shi yanzu Allah ya kaddara shi ne gwamna.
Ya ce duk da an samu dai, gashi dai abin da aka samu da na ɓoye da na hiliyon da aka gani, amma ko da ba wannan, Allah ya kaddara duk ne gwamna. Tunda ai ga ta Zamfara an yi da na ɓoyen da na hilin, da na ɓoyen wannan suka hito hili suka nuna suna ya ƙasar ta Yakubu Ladan ga zaɓen 2023. Haka aka hito ana yaƙar Dauda Lawal Dare. Wanda suka hito suna yaƙar Sanata Yakubu Lado a ɓoye, haka aka hito ana yaƙar Sanata Dauda Lawal Dare a ɓoye. Da Allah ya bai zama gwamnan ba. To Allah ne bai yi bisa Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke zai zama gwamna a 2023 ba. Shi ma haka yake hidi, kuma zai ci gaba da nema, zai ci gaba da gwagwarmaya kan talaka, dan saboda shi yana hidi mun kan talaka yake wannan abun. Kuma zai ci gaba da nema, zai ci gaba da gwagwarmaya kan talaka, dan saboda shi yana hidi mun kan talaka yake wannan abun. Kuma ko Yakubu Lado Dan Marke bai gaya ma kan talaka yake ba, kai ka san kan talaka yake. Me yake nema duniya? Ba magana kuɗi ba ce.
Wasu suna ganin kamar ana cewa ɗan jari hujja ne, na amfani da kuɗi yana saya matasa, yana wacece, kamar in ya zama gwamna ma duka zai mai da abin da ya kashe.
Allah kenan. Shi diyar yadda za a yi ma a siyasa, ka ban ma Allah kayan shi. Ba magana ya zama gwamna ya mai da abin da ya kashe. Yanzu wani mi gwamna ke da shi wanda Sanata Yakubu Lado bai da shi a rayuwa ta? Me, wani gwamna ne wanda ke da wani abu wanda shi yanzu Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai da wannan abu? Wani kuɗi ne wanda wani gwamna ke da su yanzu wanda Excellency Sanata Yakubu Lado bai da wannan kuɗin? Wata exposure ce wanda wani gwamna ke da ita ta shiga mutane wanda Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai da wannan hanyar da zai shiga inda ake shiga? Wata exposure ce ke gare su ta hita ƙasashen waje wadda Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai da ita? Na rantse maka da girman Allah, a 'yan takarar gwamna ka kaf a jihar Katsina ban ga mai tausayin Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba. Ka sani dan jarida, kai dan jarida ne, baka hidin gaskiya duk inda ta yi ruwa rijiya, amma a shigo gari a yi sadaka, a shigo gari a yi taimako, har yanzu ban ga dan takarar gwamna mai taimakon Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba. Kuma da ake cewa Sanata Yakubu Lado Dan Marke dan kasuwa ne, dan kasuwa ne, shin mai zaman banza ake so ya mulki idan ba dan kasuwa ba? A irin wannan yanayin da muke, siyasar ma kana yin ta ba kasuwa, to wace ka kare? Yanzu kai ba wurin kasuwa ta tada muna hirar kai ba. In ba ni dan kasuwa ba ne a cikin siyasai, ya za ni ma in yi siyasai? Duk gunduran mutane za ni. Duk inda na nufa ina a bani a bani. Duk inda na nufa ina cikin neman taimako, ko in zuba ma mota ta mai idan ina da ita, ko in zuba babur ɗina mai, ko in ce zan ci da iyalina matsayina na talaka. To amma da yake na yi dogaro da Allah, na san cewa manzannin Allah sun yi kasuwa, na riƙe 'yar kasuwa ta ina ta jalauta, kamar yadda Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke riƙe kasuwa ta yana jalauta. Idan lokacin siyasa ya sun zo, mu je mu kama masa a siyasa. Idan an taho, in tsaya kan kasuwa ta in tsara abuna. In na samu abin da zan yi ceho ne yau, in ta gidana in yi. Idan ban samu ba, in yi haƙuri, na san Allah ne ke ba da, ba tare da na je na takura wani ba. Shin shi kenan kawai dan kasuwa shi ba zai siyasa ba? Dan Sanata Yakubu Lado Dan Marke na ɗan kasuwa, shi kenan ba zai to ne takara ba?
A ƙarshe, a matsayin ku na shugabanni da ake ga za ku jagoranci zaɓen tun daga ƙananan hukumomi da za a yi a shekara mai zuwa da kuma zaɓen shekara ta 2027, wani irin ƙarfin gwiwa gare ku da za ku jagoranci zaɓen da kuma kira gare ku ga talaka masu zaɓen, musamman a jihar Katsina?
Ƙwarin gwiwar da ke gare mu yanzu da Allah ya ba Honorable Nura Amadi Kurfi, chairman party, mun san bai da son zuciya, mun san bai da kwaɗayi wanda zaka ce zaka saye shi da kuɗi. Na biyu, da shi jagoran jam'iyyar PDP din a jihar Katsina, Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke, ba rago ba ne, jarumi ne. Ni kuma ba ni bin rago a siyasa, ba zan bi rago a siyasa ba. Na ukun su, da talakawa da muke faɗakar da su, wanda muke ta faɗakar da su cewa mu tsaya, katin zaɓen mu shine yancin mu. Na hudun su, duk wani wanda ka san mun yi siyasa da shi a 2011 wanda ya Yakubu Lado Dan Marke, yana nan ya taho gindin Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Mu mun yarda da ake cewa ba mu iya, muna roƙon Allah ya iya mana. Mu talakawa ne. Ai da an kalle ka aka ce kana bayan Yakubu, in ana nihin baka iya, ana nihin baka da ko sisi kenan. Ba wai ana nihin wai girman ka ko shekarun ka ba su kai ba. A'a, da kake da aja cewa duk mabiya Yakubu Lado ba mai capacity, ba mai capacity, ba wai capacity ba ne. Mu talakawa ne da ba mu da kuɗi. A hito a ce da talaka ke bin Yakubu Lado ne, an kasa hidi, sai ake sakayawa da turanci ba mai capacity. Amma da za a hito a ce duk talakawa ne ke bin bayan Sanata Yakubu Lado, ka gane, ai da talakan an san an mai allura, ko ba gane ba? Amma sai a dinga cewa mabiya Sanata Yakubu Lado ba mai capacity, mabiya Sanata Yakubu Lado ba mai capacity. A ana ne mabiya Sanata Yakubu Lado talakawa ne. To shi kuma Sanata Yakubu Lado ya ce mu gaya ma duniya, ko ɓeran masallaci ya zo taimaki jam'iyyar PDP aka kawo gwamnati, wallahi mukamin da zai ba wani wanda yake gani yana mai capacity ne, shi zai ɗauka ya ba wannan ɓeran masallacin karewa talauci, ya je riƙe a tare a majahar nan aiki. Mu mun yadda duk da kake jan ana cewa ba mu da capacity, ba mu, a'a, a hito ne a ce ba mu da kuɗi ke ba a cewa mu talakawa ne. A hito a ce mabiya Sanata Yakubu Lado talakawa ne ke ba a cewa.
Kuma idan za a yi kwatanci da talakawa suna bin mutum, ai Buhari talakawa ne suka yi ta bin shi ya ci nasara, ba masu capacity din ba. An yi shugaban kasa nan jihar ba mai, nan Najeriya ba mai capacity, talakawa ne ke biye da shi har ya ci ƙasar shi Buhari. To dan saboda haka da zaka ji an ce mabiya Sanata Yakubu Lado ba mai capacity, a'a, ana nihin mabiya Sanata Yakubu Lado Dan Marke da talakawa ne, ba masu kuɗi, ba masu kuɗi. Shi ke taimakon kowa, shi ke taimakon jam'iyya. Ka gane abin da ake so gane? To shi kuma ya ce wallahi ba magana babbar riga ba ce, ba magana komi ba ne, duk ko ɓeran masallaci zai hito ya ba wannan ta gudunmuwa. To insha Allah, in Allah ya sa aka ci gwamnati, aka kawo gwamnati, wannan ɓeran masallacin za a bashi inda ya dace ya riƙe, ya je ya taimaki al'umma. Al'ummar jihar Katsina, ina roƙo gare ku, Allah ya zauna mana da jihar Katsina lafiya. Allah ya ba mu tsaro mai inganci. Allah ya zauna mu da jihar Najeriya ga baki ɗaya lafiya. Ku kwantar da hankalinku, ku aje katin zaɓen ku, ku bayyana da ruɗin masu ruɗu, ku bayyana da ruɗin masu ruɗu. Matsayin mu na talakawa, mu tsaya mu canza gwamnatin nan, mu kada APC, shine gaban mu. Duk inda kaga jam'iyya ana ma rikici cikin ta, to nasara ke gare ta. Ma da ban ba nasara ba a rikici cikin jam'iyya. Eh, ma daman ba nasara ba a rikici cikin jam'iyya. Kuma siyasa, duk inda Sanata Yakubu Lado Dan Marke, Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke aka dara, insha Allah zai dara da nasara. Duk inda aka faɗi a tashi da shi za a faɗi a tashi bi iznillahi ta'ala, insha Allah, bi iznillahi ta'ala. Lokaci yayi da mu talaka mun gane za mu bashi ƙuri'a 100% mu al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya, domin shi ne wanda ke tausayin talaka, domin shi ne wanda ke siyasa ba yaudara. Abin da ke bakin shi in ya hito ya furta shi ne hazuci, ba siyasa yaudara ba. A zo ka gama furta ta a baki, a gama kamfen ka ci gwamna, ka zo kana yaudarar mutane. Wancan duk abin da kai kamfen da shi ya zama yaudara. To ya sanata Excellency Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai iya wannan yaudarar ba. Shi yasa ko surutu bai, wannan ya shiga cikin rediyo ya hantare shi, wannan ya shiga ya hantare shi, wannan ya shiga ya zungure shi. Ka taba jin ya hito ya mai da raddi ya ce a kira yan jarida zai hira da su? In zai hira zaka je na talakawa. Ku kwantar da hankalinku, in muka samu gwamnati insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Ya san yana da masu kare shi.
Eh?
Irin ku, ya san yana da masu kare.
Mu ma ba sa me yake ba, karambani ne, ba sa me yake yi ba. Mu ne muke ganin idan bugun ya dole mu shiga mu kare shi. Mu ne muke gani ba wanda yake ɗaukowa ya ce je iman hira wuri kaza. Kai, Katsina Times, tun da nake hira da 'yan jarida, tun daga APC da nake ma wanda nake masu hira nake kare sa har zuwa yanzu, ba wanda ya taba biya min hira gidan jarida. Bari in gaya ma, har yau da safe ba wanda zaka ce ya taba ɗaukar sisi ne ya bani ya ce in ta gidan jarida hira. To da ba ni dan kasuwa ba ne, da yanzu zan taimaki ta he. To shi kuma da yana dan kasuwa ba zai takarar gwamna ba. Shikenan, wanda ba dan kasuwa ba shi ba zai siyasa ba. Sai wannan ya zo ya tai Abuja yana kwangiloli, ana bashi kwangiloli. To ci ma zaune ake so ya zama? Da me ake takarar gwamna? Eh, shin koko ita su kuma mutane sun kasa gane, idan ka tai national, ka tai Abuja, ba dan APGA, ba dan PDP, ba dan APC, ba dan Labour Party, ba dan mai kayan marmari, duk idan ka cancanta aikin, kana da quality, za a kira ka a baka aiki. Su inganci kawai suke ma wani aiki. Ba magana wai wani wai ana baka aiki ba ne, a'a, ingancin aikin ka kawai ke diba su ɗauki aiki su baka, ba ruwansu da jam'iyya. Ana so ƙasa ta ci gaba, ke magana jam'iyya? Nan idan mun dawo jihohin mu ta siyasa muna magana jam'iyya, amma idan aka ta wurin magana kasuwanci, wa ke magana jam'iyya? Ita gwamnati wanda zai mata abin ingantacce kawai shi take ba aiki, ba ruwanta da kai kuɗin mene ne. To saboda haka ni ina kira ga ɗan uwana talakawa, mu farka, mu san inda ke mamu ciwo. Maganar faɗa in za mu yi shi, mu 'ya'yan jam'iyyar PDP mu tunkari jam'iyyar APC kawai mu faɗa da ita, mu bar wani faɗa da wani jam'iyya ta mu ta cikin gida. Wannan ya je can ya ce kaza, wannan wani kafin solo, wani Aminu ya je can ya ce kaza, wancan ya je can ya ce kaza, ba shi ba ne. Ku zo mu tunkari kalubalen da ke gaban mu na jam'iyyar APC. Idan lokaci yayi aka buɗe aka busa gangar siyasa, mu tunkare ta, mu haɗa da ita. Yanzu kuma duk kwangilolin da take cewa ta yi titi biliyan 75, ta yi kaza, mu haɗa record. Idan ta yi kan gaskiya mu wata adda, idan ba ta yi ba mu haɗa hujjoji mu kai ta kotu.